To alhamdulillah, a rana ta jiya aka yi lancen travaux na aiki na gazoduc transsaharien wanda za ya tashi da ƙasar Nigeria ya zo ga ƙasa tamu ta Niger har zuwa ƙasar Alger. Shi dai wanga gazoduc kin ga aka ce ya yi tsawo na kilomita wajen 4000 kilomita. Kuma wanga gazoduc kin ga an yi shi, za ya samu tattalin arzikin na garuruwan uku duka ya tashi. Tunda abin da ya sa ya ƙetaro shigo ga ƙasa tamu ta Niger, mu ma sai mun ci albarkacin shi. Ya kai har ƙasar Alger inda za a acheminer shi ya je Turai. To inda alaƙar ga take ƙara kyau musamman a waga ƙasa tamu ta Nijar, tunda kowa intérêt shi yake kallo. Ka amince da shugaban ƙasa namu Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da yake ziyara aiki a cikin ƙasar Alger, an sa su hannu ga takardu da dama, musamman na hanya da aka ce za a yi wadda za ta tashi da ƙasar Alger zuwa ƙasar mu ta Nijar, kuma musamman da port sec da aka ce za a yi na wajen Agadez kin nan. To kaga abu ne wanda za a tara tattalin arzikin mu da dama. Mun gani fa tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Nijar alaƙa ce tana nan ga kulluwa mai kyau. Mutane, kar ku mance lokacin da sallah ta zo, ƙasar mu ta Nijar bata ba kowa dabbobi ba, amma ta yarda a ɗauki dabbobi a kai ƙasar Alger na tsawon wata guda. To wannan abu ne wanda yake nuna kenan tsakanin ƙasar mu ta Nijar da ƙasar Alger akwai alaƙa mai kyau. Ni addu'a wagga ƙasar Alger in ta so mana, Alger ba ƙaramar ƙasa bace ba. Mutane, ku zanki taya kuna bincike kuna gani. Yau in Alger yadda ta yarda mana, ta yarda wurin su abubuwan ta, kama su wajen harkar abinci, kama su wajen harkar menene, tana yarda tana yi da mu, ba sai mun nema wurin su ƙasa. Ku yi tunani yanzu a ce ƙasar mu ta Niger a yi port sec wanda duk kaya in sun taso ba sai mu ko da ma a koran su port kin su Lome na su Cotonou kinga, kuma aka zo aka yi wani port gashi nan port sec wanda ya taso daga Alger zo ga ƙasa ta mu ta Niger, kuma aka ce za a yi hanyar chemin de fer. To ku yi tunani wani irin albarka, wani irin tashi ne gari ruwan ga namu za su. Mu dai kullum fatan mu Allah tabbatar da alheri, kullum addu'an mu Allah gama kano mu, kuma Allah ka mana buɗe a cikin ƙasar mu yadda al'umma na ciki za su samu su ji daɗi, mutane su yi harkoki, mutane su yi aiki, tunda shine ke sa ƙasa ta ci gaba.
Wallahi duk wani shugaba shi yake ja kai ne daraja wadda za a darajanta shi ko ta ina idanun duniya. Yau ku diba saman wannan bidiyo yadda shugaban ƙasa mai daraja Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani ya sauka ƙasa Turki, babban birni Accra, inda aka yi mai tarbo irin wanda ake maso Vladimir Putin na ƙasar Rasha, irin tarbon da ake maso shugaban ƙasa China, irin tarbon da ake ma manyan shugabanni na duniya. To iri ne na an kai ma shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Bayan cikin tarbon da aka yi, ya gaggana inda aka gana, ya gana da shugaban ƙasa Recep Tayyip Erdogan na ƙasa Turkiya. Bayan haka an yi yarjejeniya na hulɗa da jama'a na ƙasa da ƙasa tsakanin ƙasar Turki da ƙasar Nijar, inda Ministan des Affaires étrangères Bakary Yao Sangaré ya gana da takwaran shi Ministan des Affaires étrangères na ƙasar Turki. Bayan haka nan, ministan kasuwanci na ƙasa Nijar ya gana da ministan na kasuwanci na ƙasar Turkiya, inda za a haɗa kasuwanci tsakanin ƙasar Turki da ƙasar Nijar. Bayan haka, ministan ƙin la santé ya gana da ministan na lahiya na ƙasar Turki, yanda za a bunƙasa harkokin likitanci da magunguna da harkar likita a ƙasar Nijar da ƙasar Turkiya. Bayan haka dai har yanzu, ministan des Affaires étrangères ya gana da minister wanda yake kula da harkokin abin da shahi shige da hita na zurga-zurga, abin da shahi ƙasa Turki da ƙasar Nijar. Wannan zuwa da shugaban ƙasa mai daraja Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani ya yi ƙasar Turki za ta kawo muna hulɗa ta arziki da hulɗa ta kasuwanci da hulɗa ta 'yan Nijar suna iya zuwa ƙasar Turki su neman kuɗi, haka 'yan Turki suna iya zuwa ƙasar Nijar su bunƙasa kasuwancin su a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan kuma 'yan uwana wanda muke cikin ƙasar Libya, mu ci gaba da addu'a Allah ya kare mu daga suke son su ga baya gare mu. Kowa ya sani ƙasar Libi ƙasa ce wadda take tun azal kakin ka zaka ƙasar Libi ka san da ƙasa ce wadda suke da takura akan bako. Kenan mi ya kamata gare mu? Wannan izina ce wadda ya kamata gare mu mu 'yan Nijar. Mu koyi zama ƙasar mu ta Nijar, mu koyi sana'a.
Akwai wani karin magana da ɗan Nijar muke yi, sai mu ce a Nijar ce ba ta zamnuwa. Nijar ba ta zamnuwa. Kai ne ka zo wurin neman kuɗi, kai za ka tana da zamanka cikin ƙasar Nijar. Ba sai ka zo ƙasar wurin neman kuɗi kai ta shagalin, kai ta wadda ka ga dama, sai ka zo baka da ko dala Nijar, sai ka ce Nijar ba ta zamnuwa. Nijar wallahi in ka zo da kuɗi ko jika 200 ka zo da su, wallahi kana iya kasuwanci cikin ƙasar Nijar. Kuma yau ya kamata mu yi ma kanmu karatun ta natsu. Libi ba ita kaɗai a wurin neman kuɗi ba. Idan mun ka samu Allah ya ba mu sa'a muka zo Nijar, da Allah mu bar komowa Libi. Kuma mu ja hankalin 'yan uwanmu ma su bar zawa Libi. Kenan akwai ƙasashe da dama wanda in baka iya zama cikin ƙasar Nijar, ga ƙasashe nan da dama inda za ka zuwa ka nemi kuɗi. Kenan 'yan uwana, fatanmu shine Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu, Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Shugaban ƙasa mai daraja Général d'Armée da shi da muƙarraban shi na CNSP, maluma, a ci gaba da alƙunutu, a ci gaba da addu'a, Allah ya dafa muna, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kare mu duk inda muke 'yan Nijar. Allah ya kare mu, Allah ya shiga cikin lamarinmu. Amin ya hayyu ya qayyum.
Mu fara da ce muku dai shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya kai ziyarar aiki a ƙasar ta Turkiya, ziyarar da take da nasaba akan ƙara danƙon zumunci da kyakkyawar hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu, ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Turkiya. Shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani tare da rakiyar ministocinsa ya samu tarbo na musamman da takwaransa shugaban ƙasar ta Turkiya. Ga dai ƙarin haske a cikin wannan rahoto. Shugaban ƙasar Nijar babban Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya kai ziyarar aiki a ƙasar ta Turkiya tare da rakiyar ministocinsa. Daga sabkarsa babban hilin sabkar jiragen sama na ƙasar ta Turkiya, musamman ma babban birnin da ake kira da shi Ankara, shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya samu tarbo na musamman daga takwaran nasa Recep Tayyip Erdogan, tare da ministan tsaron ƙasar na Turkiya da 'yan ƙasar na Turkiya, 'yan ƙasar ta Nijar da suke da zama a ƙasar ta Turkiya, mambobi na diplomasiya da manya-manyan 'yan kasuwa na ƙasar Nijar da suke tai a ƙasar ta Turkiya.
L'ambassadeur du Gabon, l'ambassadeur de Tchad.
Ah, ok, le Tchad. Ça va ?
L'ambassadeur du Royaume du Maroc.
Ah, ouais. Ah. Merci.
L'ambassadeur du Burkina Faso.
Ah, ça va ?
L'ambassadeur de Tunisie.
Merci.
L'ambassadeur d'Algérie.
Ok, merci. Ok, salut. Oui, barka.
Bayan sa dai shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani har yake isa masaukinsa ya samu tarbo na musamman na bazata ba da 'yan ƙasar Nijar da suke da zama a ƙasar ta Turkiya, musamman ma ɓangaren diaspora da kuma ɗalibai wanda suke karatu 'yan ƙasar Nijar da suke da zama a ƙasar ta Turkiya.
Caméra yake.
Yeah. Yeah. Mu cameraman no. Ya, barka, sannu. Sannu. Ya, sannu.
Assalamu alaikum.
Barka, sannu. Ah, thank you very much. Thank you. Thank you.
Ah, okay. Okay, thanks so
Thank you. Okay. Thank you very much.
Bayansa dai shugaban ƙasar Nijar General Darme.